يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta muqaddimatu risala na al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Muhammad Abba Haji rahimahullah, nan unguwar Mairi a garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 7 ga watan Jumada al-Akhira, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma yayi daidai da 28 ga watan 11, shekara ta 2025 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ikon fadar daidai. Darasin mu na yau shine darasi na 26, ko haka ne? Nawa? 14? Mun tabbatar? To, darasi na 14. To, wani darasi ne ha mun kai 20 din? Ok, karatu sira, to shine zani. Darasi na 14. Yau na manta mun zura littafin shasa, ina rubuta a cikin littafin. To, na manta littafin saboda zani nake amfani da shi. Yanzu na wani na karɓa aro a masallaci. To, shi yasa babu ya sunansa adadin darasi na rubuta a kai. Wa zai ba mu hadda? Haddan darasi wanda ya gabata. Na? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: والإيمان بالقدر خيره وشره.
Wal imanu Bil qadari.
والإيمان بالقدر. بالقدر.
Bil qadari, fath dal, na'am.
والإيمان بالقدر خيره وشره، حلوه ومره، وكل ذلك قد قدر الله ربنا، ومقادير الأمور بيده، ومصدرها عن قضائه، علم كل شيء قبل كونه، وجرى على قدره، لا يكون من عباده قول ولا عمل إلا وقد قضاه وسبق علمه به. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير، يضل من يشاء ويضله بعدله، ويهدي من يشاء ويوفقه بفضله، وكل ميسر بتيسيره إلى ما سبق من علمه وقدره من شقي أو سعيد. تعالى الله أن يكون تعالى أن يكون في ملكه ما لا يريد، أو يكون لأحد عنه غني، أو يكون أو يكون لأحد عنه غني.
تعالى. أو يكون غنى.
أو يكون لأحد عنه غني.
غنى.
أو يكون لأحد
عنه غنى.
عنه غنى.
أو يكون خالق لشيء.
أو يكون خالق لكل شيء إلا هو.
خالق لشيء.
أن يكون خالق لكل شيء.
لشيء. Ba Allahu khaliq kulli shay ba fa. An yakuna khaliqun li shay'in. Ana magana da dan adam ne.
أن يكون خالق لكل شيء.
Li shay'in.
أن يكون خالق لكل شيء إلا هو.
Ya haddace, ya riga ya haddace haka. To shi yasa nace na ba da ka'ida. Me nace? Akwai li kulli shay? A wannan kuskure ne. An yakuna khaliqun li shay'in ne. Li shay'in ya fi daidai, li kulli shay'in ba daidai ba ne. Wannan ba muzakira ba ne? Ba hana ba ne? Ba daidai ba ne wannan. Ai ana korewa mutum ba zai iya ya zamanto yana da ikon halittar wani abu ba. Amma kana suka ce yana halittar komai da komai, wannan Allah ne. An yakuna khaliqun li shay'in, mutum ba zai iya zamanto yana da ikon halittar wani abu ba, korewa ake a nan. To hana audu na kuskure ne, kuskure ne kulli shay. Kai daga me ka haddace? Ba ka da littafi? A to ka matsalar kenan, duk wanda suke da hand out sai comparing hand out, sai comparing da rubutu wanda yake na bugu, kuskure ne wannan. An yakuna khaliqun li shay'in, mutum bai da ikon halittar wani abu ba.
أن يكون خالق لشيء إلا هو.
Khaliqun li shay'in.
أن يكون خالق لشيء إلا هو.
العباد ورب أعمالهم والمقدر لأرحامهم وآجالهم.
Yawa, to shi yasa duk mutum kafin ya hadda, in kai hadda, ka ba wani ya duba. Li shay'in, an yakuna khaliqun li shay'in, an yakuna khaliqun li shay'in. A littafin risala ana samu, a saya mana. Da yake mukaddima rabawa aka yi ko, amma wanda ba da littafin sai littafin mana. Akwai mutane ai ba ya da tsada. A sai littafin. A sai littafin, yana da kyau, a sayi shi. Ka mallaki littafin risala. Matsalar hand out, matsalar hand out. Yanzu ana gama mu karatun da za ka yi, sai ta shiga wani lungu. Za ka yadda ita. Amma littafin ne fa, za ka ajiye shi, ba za ka rabu da shi ba. A sai littafin, yana da kyau. Wanda suka raba, Allah ba su ladan su, amma kuma ana gani a sai littafin yana da kyau. Ko kuma ka gyara, ka yi comparing da littafi, kowane karatu a yi comparing a gyara. Ai ko karatun da ya wuce haka na karanta ai, amma ku lura ba ko? Haka na karanta, an yakuna khaliqun li shay'in, haka muka karanta, amma ba ku lura ba. To malam yake cewa Allah ya ƙara masa rahma. Al-ba'ith ar-rusuli ilaihim li iqamati al-hujjati alaihim, thumma khatama ar-risalata wan-nidharata wan-nubuwata bi Muhammadin nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, فجعله آخر المرسلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله. A gurin ku akwai wa nadhiran? A wasu nuskar babu wa nadhir. Duk akwai? Akwai? Wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira, wa anzala alayhi kitabahu al-hakim, wa sharaha bihi dinahu al-qawim, wa hada bihi as-sirata al-mustaqim, wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha, wa anna Allah yab'athu man yamut kama bada'ahum ya'udun, وأن الله سبحانه ضاعف لعباده المؤمنين الحسنات وصفح لهم بالتوبة عن كبائر السيئات وغفر لهم الصغائر باجتناب الكبائر. Malam yake cewa bayan ya magana karatu da ya gabata akan kaddara, dole musulmi ya imani da kaddara, duk abin da yake faruwa yana faruwa ne daga kaddarawar Allah. Sai Allah ya kaddara shi, ya san da shi, ya rubuta shi, ya so abin zai wakana. Babu abin da mutum zai yi sai da wato kaddarar Allah subhanahu wataala. Yanzu kuma yana magana akan aiko da manzanni. Wannan ɓangare ne na imani, ka yadda akwai manzannin Allah, Allah ba su sako, sun karantar da mutane. Alba'ithur rusuli, Allah shine mai aiko da manzanni. Alba'ith ar-rusul, rusul jam'u rasul, aiko da manzanni ilaihim ga mutane. Dan me? Li iqamati al-hujjati alaihim, domin tsaye da hujja a kansu. Wajibi ne a imani cewa akwai manzanni da Allah ta'ala ya aiko. Aiko da manzanni yana daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah akan bayinsu. Sun karantar da su yadda za su bauta wa Allah domin su samu rahmar Allah, su samu ni'imar gidan aljanna gobe kiyama. Wannan yana daga cikin ni'imar Allah. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut. Lalle hakika mun aiko wato manzo a kowace al'umma, kuma kowane manzo idan ya zo, kowane manzo abin da ya faɗa wa mutanensa shine an i'budu Allah, ku bauta wa Allah shi kadai, wajtanibu taghuta, ku nisanci tagut. Tagut duk abin da aka wuce iyaka da shi, to ku nisanci wuce iyaka wajen bauta wa gumaka, wajen ɗaukar haƙƙin Allah a ba wa wani makhluki. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face mai gargaɗi ya shuɗe a cikin wannan al'umma. Kowace al'umma Allah ya aiko da manzo. Imani da manzo ɗaya daga cikin rukunan imani, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Duk wanda bai yarda akwai manzanni ba, to bai zama musulmi ba.
Kuma wajibi ne a yi imani da dukkanin manzanni, dukkan wani manzo da Allah ta'ala ya aike shi ga imani da shi, ala wajhi tafsil da kuma ala wajhi al-ijmal. Ala wajhi al-ijmal, a dunkule kace duk wani manzo da Allah ta'ala ya aike shi na imani da shi. Sannan kuma kai imani da annabawa waɗanda Allah ta'ala ya ba da labarinsu a cikin Alkur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsu a cikin hadisai. Bit tafsil ka imani da duk abin da ya inganta. Duk wanda ya karyata manzo ɗaya kamar ya karyata dukkan manzanni ne. An fahimta? Domin manzannin nan duk aikinsu ɗaya ne. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا me أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Abinda manzanni ne suka karantar gaba ɗaya shine kira ga zuwa ga tauhidi, miƙa wuya zuwa ga al'amuran Allah subhanahu wataala. Wanda shine tushen addini. Ana samun bambance-bambance wajen shari'u, amma wanda shine tushen addini. Wannan sai idan an samu ne addinin zai tabbata. Ko zamanin Annabi Musa sai an tabbatar da kaɗaitakar Allah. Zamanin Annabi Isa, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Ibrahim, Lut da Hud, Nuh, duk sai tauhidin ya tabbata, sai mika wuya ga al'amuran Allah ya tabbata, sannan sauran abubuwa za su biyo baya. Saboda haka ba wani bambanci tsakanin manzanni. To idan mutum ya karyata manzo ɗaya, kamar ya karyata dukkanin manzanni ne. To shi yasa Allah ta'ala yake magana akan mutanen Annabi Nuh, mutanen Annabi Lut. Sai Allah ta'ala yake cewa sun karyata manzanni. Kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin, kazzabat qaumu Lutin al-mursalin. Alhali kuma mutanen Annabi Lut wa suka karyata? Annabi Lut suka karyata. Mutanen Annabi Nuh wa suka karyata? Annabi Nuh. Amma Allah ta'ala da ya tashi zai ba da labari sai ce mutanen Annabi Nuh sun karyata manzanni, mutanen Lut, Annabi Lut sun karyata manzanni. Saboda karyata manzo guda ɗaya kamar karyata dukkanin, domin abin da Annabi Lut ya zo da shi shine tauhidi, mika wuya zuwa ga al'amarin Allah. Suka ce ba su yadda da wannan ba. To wanda bai yadda da abin da Annabi Lutu ya zo da shi ba, shi ya yadda da abin da Annabi Nuh ko Ibrahim ya zo da shi? Bai yadda da shi. To shi yasa amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dole a imani dukkanin manzanni. To shine malaki cewa alba'ithu rusuli, Allah shine mai aiko da manzanni ilaihim zuwa ga mutane. Kuma annabawan nan suna da yawa, manzanni suna da yawa. Akwai waɗanda Allah ta'ala ya ba da labarinsu, akwai kuma waɗanda Allah ta'ala bai ba da labarinsu ba. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. Akwai waɗanda muka baka labarinsu, akwai kuma waɗanda ba mu baka labarinsu, akwai waɗanda ba mu baka labarinsu. Allah ya ambata waɗanda aka ambata sunayensu a cikin Qur'ani nawa ne? Na shi da ka san yana daga cikin wannan common knowledge ne ko? Ma'ana abu ne da ana yawan tambaya akai, kusan kowa ya sani. Guda 18 a guri da cikin Suratu Al-An'am, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim. Saura kuma guda bakwai Allah ta'ala ya ambace su a gurare daban-daban. Alba'ithu ar-rusuli ilaihim liqamati al-hujjati alaihim, domin tsaye da hujja a kansu. Rusulan mubashirin wa munzirin li'alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Domin a inda bai aiko da Allah bai aiko da manzo ba, kuma mutane ba su bauta wa Allah ba, gobe kiyama in ya kama su da laifi me za su ce? A ita ya Allah, ai ba ka aiko da manzo ba, wa ma kunna mu'azzibina. Mutum ne ai ga yadda ka sa shi aiki, amma ga irin yadda kake so ya yi maka, amma ba ka yi masa bayani ba, ka ƙyale shi sai da yayi abin da ka zo ka gani ba kamar yadda kake so ba, sai ka ce a bai kyau ba, sai ma me eh ba kai mun bayani ba, ba ka faɗa mun ba. To sha sa kafin ka hukunta mutum sai ka nuna masa wannan laifi ne, ka nuna masa wannan laifi ne, ya fahimta tukunna. Daga ba idan ya zo ya yi, Sai me? Sai ka hukunta shi. Ana fahimta? Ma kunna mu'azzibina hatta, sai ka sanar da, sai ka sai da hujja, ka tsayi da hujja kan mutum kafin kai masa azaba. Ko ɗanka ne wajen tarbiyya misali, sai ka shigo gida sai ɗanka ya yi wani abu mara kyau, me ya kamata ka yi? Eh, ka kira shi ka ce wani, in dai baka taɓa faɗa masa ba, ka ce wani, wannan abu ba dai ba, na gaba kar ka saki. In sake ma karo na biyu ka ce ranar na kira ka ce ba kada ka yi ba, kila ya manta ne, akwai mantuwa. In sake na uku sai ka dan tsananta, daga nan kuma sai ka ɗauki matakin hukuma. Amma ga yaro ba taɓa faɗa masa wannan ba daidai ba, ya zo ya yi, kana ganin abin ce waye wane, sai ka hauka shi da duka, baka masa adalci ba. Allah tare da ya halicce ka ma ba zai maka azaba ba sai ya sanar da kai wannan abin laifi ne, baka yadda ba, ka zo ka aikata, sannan ne me zai maka azaba. Saboda haka daga cikin matakan tarbiyya, kafin ka yi wa yaro hukuma, ka dake shi, ka zane shi, ka nuna masa wannan abin laifi ne, ba daidai ba ne, ka yi ka tsaye da hujja a kansa. Amma baka faɗa masa wannan abin ba daidai ba ne, baka faɗa masa ba ka son wannan abin ba, ko ɗalibanka ne a aji, ka ba su ka'ida. Sha sa ma idan an ɗauki ka aiki, appointment letter da sauransu, za a baka dokoki, za a horar da kai ga ka'idojin aiki. In ka yi kaza za a yi laifi, in ka yi kaza akwai laifi. An fahimta? Duk da cewa mai zai ba a yi, za a baka appointment ne kawai sai ai posting ɗinka, ka je ka zauna a office. Ba ma maganar dokoki ma, aikin da aka sa kama za ka nuna maka ba aikin da, saboda irin yadda system na aikin gwamnati ya lalace, aikin da aka sa kama wanda yake gaba da kai ba zai nuna maka. In kuma ka yi kuskure sai a ga laifinka. Kamata ya nuna maka ga yadda za a yi, kuma ga dokoki duk a faɗa maka. Sai a ɗauke ka aiki shekara 5, 6 kana aiki a ma'aikata, baka san ma dokokin ma'aikatan ba. Kamata a tara ku, a yi muku workshop, a yi muku training, ga dokoki, in kai kaza ga laifi, ga abin da za a yi ma, in kai kaza ga za a kore ka. Ga duk wannan babu shi, ko a makaranta, ko a ma'aikatu, ko a gidanka ma, kai da iyalinka da yaranka, ya zama to kana da ka'idojin ka. Ka tara su, ni ina son kaza, ba na son kaza, ku yi kaza, kada ku yi kaza. Amma duk babu. To alba'ithu ar-rusul ilaihim li iqamati al-hujjati alaihim, domin tsaye da hujja a kansu. Don ma Allah ya tabbatar da hujja a kanka, bai maka bar maka wani uzuri ba. A baya malam ba ya faɗa ba, wa a'zara ilaihim ala alsinati, ba mun karanta baya ba, wa a'zara ilaihim ala alsinati al-mursalina al-khiyarati min khalqihi, ba haka ce ba? Me ma'ana wa a'zara? Eh, ya yake ya ɗauke musu uzuri. Alhamza muku ce na me wannan? Akwai azara fulan da a'zara, mun yi bayani. A'azara, me ake nufi da a'azara? Alhamzatu lisalbi, ma'ana ya cire musu uzuri, ba su da uzuri. Kuna jina da kyau? Akwai wanda ba sa ji ne? Saboda haka dan Allah ya ƙara tabbatar da hujja kanka, duk wani manzo da Allah zai aiko min daga ɗan cikinsu, ba wanda ba san shi ba, wanda sun san shi, kuma zai musu bayan da yarensu. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, dan ya bayyana musu. Kar ma su zo su ce ba wanda aka aiko mana yana magana ba ma fahimtar sa, shi ma ba ya fahimtar mu. Kaga akwai communication gap, to nan ma hujja bata tabbata ba. An fahimta? To shi yasa daga cikin sharuɗa na kafirta mutum, takfirul muayyan, ka ce wane ya kafirta, wane nan ya kafirta. Akwai ikamatul hujja alaihi, sai an kawar masa da wata shubha, an tabbatar ba jahilci ba, ba tilasta shi aka yi ba, ba wani ta'wili gare shi ba, an warware masa komai, an tabbatar yanzu komai ya fahimta. Amma duk da haka ya tabbata kan kafirci, sannan ne malamai waɗanda sun kai matsayin hukunci a kansa su yi hukunci a kansa, sai an tsaye da hujja a kansa. To tsaye da hujja akan mutum yana da muhimmanci kafin ka ɗauki wani mataki a kansa. Na thumma khatama risalata, sannan Allah ya cika manzanci, risala manzanci.
Wan nidharata, da gargaɗi, wan nubuwata, da annabta, bi Muhammadin, da annabi Muhammad, nabiyihi, annabinsa, sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu annabi ne kuma manzo ne. Duk wani manzo annabi ne, amma ba duk annabi ne manzo ba. Annabi sai da ya fara zama annabi kafin mai ya zama manzo. Nubbi'a biqra wa ursila bil muddathir, ya ayyuhal muddathir kum fa anzir. Da wannan ya zama manzo, nan ya tashi ya isar da sako na Allah subhanahu wataala. Gargaɗi shine at-tahdhiru min as-su, at-tahdhiru min as-su, ka tsoratar da mutum daga wani mummunan abin da zai same shi. Wanda shine al-inzar, gargaɗi. In baka yi kaza ba, ga abin da zai same ka. In ka yi kaza, ga abin da zai same ka. In ka saba wannan doka, ga abin da zai same ka. In baka yi ba, ga irin hukunci da za a yi maka. Tsoratar da mutum akan wani mummunan abin da zai same shi idan bai yi abin da aka faɗa masa. Shine an-nizara. Bishara kuma fil ghalib, fil asl, shine baiwa mutum labari mai daɗi. An fahimta? Thumma khatama risalata, sannan ya cika saƙon manzanci, wan nizarata, da gargaɗi, wan nubuwata, da annabta, bi Muhammadin, da annabi Muhammadu, nabihi, annabinsa, sallallahu alaihi wasallam. Faja'alahu, sai Allah ya sanya shi akhiral mursalina, ƙarshen manzanni. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani annabi, bayansa ba wani manzo da zai zo. Ma kana Muhammadu aba ahadi min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Nabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa. A hadisin Abu Hurairata wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila sun kasance annabawa ne suke tafiyar da al'amuran, suke musu jagoranci. Domin idan manzo ya tafi, kafin wani manzo ya zo akwai annabawa. Tsakanin Annabi Musa da annabi Isa akwai annabawa da yawa. Inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyun alladhina aslamu. Annabawa da yawa sun zo suna hukunci da at-taura, su suke tafiyar da al'amuran mutanensu. In wani annabi ya tafi, in ji manzon Allah, kullama halaka nabiyyun, duk sanda wani annabi ya rasu, khalafahu nabiyyun, wani annabi zai mai gurbinsa. Haka banu Isra'ila suke. To sai manzon Allah ya ce wa innahu la nabiyya ba'di, amma ni ba wani annaban da zai maye gurbi na, ni ne khatamun nabiyyin, cikabakin annabawa. Ko annabi Isa da zai sauka ba da sunan sabon annabi ba, dan ai bai rasu ba, ko bai mutu ba, bar rafa'ahu Allahu ilai, kuma zai aiki da shari'a manzon Allah ne idan ya sauka. Na'am. Faja'alahu akhir al-mursalin bashiran, yana mai bishara. Albishara shine baiwa mutum labari mai daɗi, in kai kaza zaka samu sakayya kaza, shine bishara, shine asali. Amma wani sa'ilin idan aka yi itlaki ba kayyade ba, bashiru ma'ana alkhairi ake nufi. Amma za a iya a ce, za ka ce bashiru bin nar, ya masa albishir da wuta, zai na yiwuwa. Amma ka ce bashiru, ya masa albishir, alkhairi ake nufi. Bashiran, mai yin albishir, wa nadhiran, mai gargaɗi, wa da'iyan ila Allah, mai kira zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah. Ma'ana Allah shi Allah ne ya mai da shi annabi, kuma Allah ne ya bashi umurni ya kira mutane, wa anzir ashirataka al-aqrabi, sannan shi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al-hasana. Mai kira zuwa ga addinin Allah, tafarkin Allah, bi iznihi, da izinin Allah, dan Allah ne ba shi umarni. Wa sirajin, kuma fitila ne, Annabi sallallahu fitila ne, muniran, mai haskakawa. Abu nufi anan ma'ana shiriya, haske na shiriya, yana shiryar da mutane. Wa sirajin, fitila, munira, mai haskakawa, domin wani fitilan bai iya haskakawa, ko ba haka ba ne? Bai da haske. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa haske ne, kuma yana ba da hasken shari'a. Ka yi aiki da umarninsa, ka yi aiki da sunnarsa, za ka fita daga duhu, za ka fita daga duhu.
Malam kamar iktibasi yake daga fannin Allah subhanahu wataala: ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira, cikin suratu al-Ahzab. Dama Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yana da wannan, yana daga cikin miza, falala da daraja na wannan littafi, iktibasi, ya yanko wani ɓangare na Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a cikin maganarsa. Waja'alahu akhiral mursalin bashiran, yana mai bishara, wa nadhiran, yana mai gargaɗi, wa da'iyan, yana mai kira, ila Allah, zuwa ga addinin Allah, bi idnihi, da izinin Allah, wa sirajan, kuma fitila ne, munira, mai haskakawa. Wa anzala alaihi kitabahu alhakim, Allah ya saukar masa kitabahu, littafinsa, alhakim, mai hikima. Akwai hikima a ciki Qur'ani. Duk bayanin da Qur'ani yayi, ya yi maka bayani, bayanin da yi maka wanda shi ne abin da ya kamata. Ba wani bayanin da zaka samu sama da yadda Alqur'ani yayi. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Aqwam yana shiryar zuwa ga tafarki mafi, wato shiriya mafi daidai. To Qur'ani yana kunshe da hikima. Mece ce hikima? Sanya abu, ajiye abu a gurin da ya dace. In bayani ne, ka yi bayani a gurin da ya dace, yadda ya dace. Ka yi magana yadda ta dace, kuma yadda ta dace, kuma gurin da ya dace. Wanda shine ka yi aiki, ka aikata abu a gurin da ya dace, yadda ya dace. Wanda shine alhikima. Ko kuma alhakim ana nufin almuhkam. Alhakim fa'il bi ma'ana maf'ul, wanda an kyautata shi. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat, wanda an kyautata ayoyinsu, babu shakka a ciki, babu naƙasa a ciki, babu tawaya a ciki. Ana fahimta? Kuma ya dace da kowane zamani, ba wanda ya isa ya canja shi. Uhkimat, an kyautata shi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Zaka canja wasali, za ce an canja. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, Allah ya kare shi. Baka isa ka canja Alqur'ani ba. Allah ya kyautata shi. Mahaddacin Alqur'ani ne shi, bai ma san fasarar Alqur'anin ba. Mahaddacin Alqur'ani, musamman Afirka, a ƙasashen Ajamawa, ba zai fassara maka Alqur'anin ba. Amma ka canja wasali guda ɗaya a cikin Alqur'ani, ce wannan ba haka ba ne. Allah ya kyautata wannan Alqur'ani, kuma ya alƙawarin zai kare shi. An fahimta? Alqur'ani shine mu'jizan da Allah ta'ala ya baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya baiwa Annabi Muhammad mu'jizoji da yawa, amma sun tafi tare da manzon Allah, banda Alqur'ani. Me yasa Alqur'ani saura? Saboda manzon Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda shi annabi ne, manzo ne zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Saboda haka kuma inda shi manzo ne zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya, akwai buƙatar a bar wata mu'jiza wadda za ta ci gaba da tabbatar da annabtarsa. Shine me? Alqur'ani. Amma kaga sauran annabawa da yake Allah, wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, dukkan Allah yana aiko su ne zuwa ga mutanensu. Annabi Musa dan mutanen zamaninsa, Annabi Isa dan mutanen zamaninsa, Annabi Suleiman, Annabi Dawud, Annabi Ibrahim, Annabi Lut, duk Allah ya qaumi, qaum, qaum, zuwa ga mutanensu. To shi yasa duk mu'jiza da aka ba su, da annabin ya tafi, me mu'jizar ma ta tafi. Amma manzo Allah da yake inni rasulullahi ilaikum jami'an wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. To sai Allah ya bashi Alqur'ani wanda zai ci gaba da wanzuwa har zuwa ranar da duniya za ta ƙare. Shi yasa Ahmad Shauki yake cewa: ja'a an-nabiyuna bil ayati fansaramat wa ji'tana bi hakimin ghayr munsarimi, kullama tala al-mada ayatuhu, kullama tala al-mada jududun yazinuhunna jamalul itqi wal qidam. Yace annabawa sun zo da ayoyi, mu'jizoji, amma duk sun tafi. Amma kai ka zo mana, ya manzan Allah, ka kawo mana Littafi mai cike da hikima, ko littafi wanda an kyautata shi, wanda ba zai shuɗe ba, yana nan har zuwa duniya ta ƙare. Ayoyinsa kullama tala al-mada jududu, duk sanda lokaci ya tafi, in aka karanta shi sai a ji kamar yanzu ne suka sauka, kamar yanzu ne suka sauka. Yanzu ka haddace Alkur'ani, ka karantar da shi, ka ma rubuta da hannu da kanka ba, ka haddace, ka karantar da shi, ka rubuta shi. In kana zaune wani yana karantawa, sai ka mai da hankali, kana ji kamar me baka taba ji ba. Wannan ba inda zaka samu wannan sai Alkur'ani. Kullama tala al-mada jududu yaziduhunna jamal al-itqi wal qidam. In ana magana a kanka, kuma a wannan zamani ana magana, ana fassara wata aya, sai ka ji sababin nuzul din mu ne, don mu aka sauka. Amma an saukar da aya shekara 1400 da wani abu. To wannan mu'jiza ce, Alqur'ani mu'jiza ne da Allah ta'ala ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowane annabi Allah ya bashi mu'jiza domin tabbatar da annabtarsa. Ba dan haka ai kowa zai zo ya da'awar cewa shi annabi ne. In ka zo kai da'awar cewa kai annabi ne, to ina dalili? Ka kawo wani abin da ke ya saba wa al'ada wanda zai tabbatar da cewa kai annabi ne. Ba haka kowa zai da'awar annabta. Yake cewa malam, wa anzala alaihi kitabahu alhakim wa sharaha bihi dinahu alqawim. Wa sharaha, ya wato yalwata ko ya faɗaɗa, bihi, da manzon Allah, dinahu, addininsa, addinin Allah, alqawim, wanda yake miƙaƙƙe. Manzon Allah ya yi da'awa, ya karantar da mutane, Allah subhanahu wataala ya faɗaɗa addininsa. Shi kadai ya fara, matarsa ta yi imani, sai na Abubakar a cikin manya, Ali a cikin yara, Zaidu a cikin bayi, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar, mutum shida, ana ƙirga su. Wane mutum shi ne mutum na biyar musulunta, wane shi ne mutum na 10, wane mutum na 20. Sannan aka zo suka fara taruwa gidan Darul Arkam, Al'arkam, suka yi yawa, aka matsa musu, suka je hijira Habasha. Sannan suka yi yawa, aka takura musu a hijira a je Madina. Aka zo aka kafa daular musulunci, ana yaƙan su, an zo Badr an yaƙe su, an zo Uhud, duk wani kafirai ne suna zuwa su yaƙi manzon Allah. Ahzab sun zo sun yaƙe shi. To ana na musulunci yana faɗaɗa, yana faɗaɗa, yana faɗaɗa. Manzon Allah zai bar duniya, musulunci bai kai daular Farisa da Rom ba. Sahabbai suka kai musulunci daular Farisa da Rom, har musulunci ya kai ƙasar China, ƙasar Andalus, ƙasar Faransa, da can ma a tarihi. To wa sharaha, Allah ya faɗaɗa, ya buɗe, bihi, da manzan Allah, dinahu, addininsa, alqawim, mai kake, wanda babu karkata a ciki. Komai a ɓangaren mu'amala, abin da Alkur'ani ya karanta shine daidai ya karantar. A ɓangaren ibada, abin da Alkur'ani ya karanta shine daidai. A ɓangaren siyasa, abin da Alkur'ani ya karanta shine daidai. A ɓangaren halaye da ɗabi'u na gari, abin da Alkur'ani ya karanta shine alqawim, wanda yake miƙaƙe. Wa hada bihi, Allah ya shiryar, bihi, da manzon Allah, ma'ana shine sababi, manzon Allah shine sabab. Ya shiryar bihi as-sirat al-mustaqim, ma'ana ya shiryar da mutane da manzon Allah zuwa ga tafarki madaidaici. Wa hada bihi, Allah ya shiryar da manzon Allah. Su wa Allah ya shiryar da su? Bayi, mutane. Ma'ana wa hada bihi nasa as-sirat al-mustaqim, zuwa ga hanya madaidaici. Asalin magana wa hada bihi ila as-sirat al-mustaqim. Amma wani sa'i a larabci ana cire harfin jar, an zo li'irabi sai a ce as-sirata mansubun bi naz'i al-khafit, an fitar da ila wanda zai sanya wa as-sirat din kasra. Wa hada, Allah ya shirya da mutane, bihi, sanadiyar manzon Allah, as-sirat al-mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Hidaya nan hidayatu at-tawfiq, hidaya ta datarwa. Amma hidayatul bayani wal irshad, manzon Allah yayi wannan da. An fahimta? Shiriya tana hannun Allah subhanahu wataala. Abinda annabawa suka yi, abin da sauran mutane za su yi Hidayatu irshad wa bayan. Zaka mutane, zaka nuna wa mutum hanya ta daidai, kaza yana da kyau, kaza baya da kyau. Amma jefa wannan a cikin zuciyarsa ya gamsu, wannan aiki ne na Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wa hada bihi as-sirat al-mustaqim. Kuma baka samu as-sirat al-mustaqim sai da riko da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathiran, fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Duk wanda ya rayu a cikin ku yake faɗa wa sahabbai, manzon Allah ne yake faɗa wa sahabbai, zai ga saɓani mai yawa. Manzon Allah ba cewa yayi saɓani kawai ba, ya ce saɓani mai yawa. Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. To wani zai ce, to me yasa Allah bai sanya al'umma duk fahimta ɗaya ba? To wannan jarrabawa shi da Allah ta'ala yayi, da a bambanta masu imani da mara imani, su waye za su bi umarnin Allah, su ba su bi umarnin Allah ba. Wannan jarrabawa ce. To manzo Allah ya faɗi cewa ya samu saɓani. Duk rikici da muke gani a yau, da yawansu sun faru a tarihi. Yanzu tarihi nake maimaita kansu. Kuma a hanyar tsira ita ce koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzan Allah yake cewa wa khairul hadi khutbatul haja. Manzan Allah yana yawan khutbatul haja, sai kuma yana nanata wannan: wa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammad. Yana yawaita wannan wa khairul hadi, wa khairul hadi hadi Muhammad. Yana ta nanata wannan din. Saboda haka in dai hanyar zuwa aljanna ne, wai duk abin da mutum zai yi da sunan neman lada, mecece bukatarsa? Mecece buƙata? Duk wani da ƙungiyoyi na addini da ijtihad da abubuwan da suke kawowa da sunan addini, suna cewa daidai ne. Ƙarshe me suke so da wannan abu? Zuwa ina? Aljanna. Manzon Allah shi manzon Allah ne. Sahabbai da manzon Allah ya ce su ƴan aljanna ne, me suka yi? Akwai ayyuka da suka yi ba? Ba da ayyukan suka samu me aljannan ba. Tabi'ai ba, manzon Allah da ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina, mafi alkhairin mutane sahabbai na wanda na hada zamani da su, da sai tabi'ai, sai tabi'ut tabi'i. To a hankalci misali, mutanen da manzon Allah ya ce su ƴan aljanna ne, kuma aikinsu ne yayi kyau suka zamanto aljanna. To abin da suka yi suka samu aljanna, kai na yau idan kai ba ka samu aljanna ba, ba ka samu ba. Nasin in kai za ka samu aljanna, akwai tabbaci ko ba tabbaci? Eh, me tabbacin? Me tabbacin? Ina dalili, me dalilin ka cewa tabbas nasu? Manzo Allah ba da shaida. Tabbaci shine manzo Allah me ya ba da shaida, aikin su daidai ne, su ƴan aljanna ne. Amma duk abin da wani malami da fahimtarsa zai kawo, akwai tabbas? In an dace ne, in an dace tukuna zai yi kyau, in ba dace ba, ba kyau. To duk inda ce abubuwan da kai guda 1000 ne, 800 duka yana wani shehi, na manzan Allah bai wuce 200 ba. Da aka tashi alkiyama, 800 na duk ba tabbas, ka za ka yi. Amma dubun nan alƙalla ka yi 900, 800, 700, ka game kai wa kanka kiyamun laifi. In dai aljanna muke so, abubuwan da suka zamanto sanadiyya ta sayyidina Abubakar ya samu aljanna, ko Umar ko Uthman, ashar mubashsharun. In kamar kace wannan ai sahabbai ne, sun zauna tare da manzon Allah, sun samu albarkan manzon Allah. To mu dawo kan tabi'u, mu dawo kan tabi'u tabi'i. To kaga abun a fili yake.
Baka da buƙatar sai ka kwaso wasu abubuwa daban. In wani ya zo ce ma kaza yana da kyau, kaza yana da kyau, sai ka tsaya ka duba. Ni ko abubuwan da suka zo a cikin Alkur'ani, suka zo a cikin hadisan manzon Allah din, ka duka tambaya ka ga abubuwa na neman lada wanda sun zo a Sahih Buhari ko Muslim, wanda sun inganta nawa ga fada mu. Ana ta fada maka, rubuta su, ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta, ka aje, sai kuma ka tsaya ka duba, ka yi aiki da su, ka yi aiki da su. To ka hakura, in kana so ka yi kwashe-kwashe, abubuwan da suka tabbata din ka nema ka yi aiki da su, idan sun kare sannan ka je kwashe-kwashe din. Ba wannan ba shine hankali ma. Misali yanzu birkila da aka doke shi aiki, yanzu ya yi gini, kaga daga yanzu zuwa la'asar nan ka tada katangan nan ya kai ta kai nan, kuma an ba shi lokaci, kuma an ba shi kuɗin da za a ba shi, in bai yi ba za a ba shi wannan kuɗin ba. Da zai fara ya fara, sai ga a gefe an tara shara, kai amma an bar shara nan ba daɗi ba, sai ya bar aikin gini ya je na kwasan shara. Can aikin da ya bai wuce rabi ba, can da asar sai wanda ya sa shi aiki ya zo, daga gini ba kammala ba, ya kai ba kammala ai ka bar ka je wani guri ne, ka yi bacci ne? Ina nan ban yi bacci ba. Ka je wani guri ne? Ban je wani guri ba. Ya kai ba kammala aikin ba? Wallahi na ga wancan shara da aka tara ne, akwai disturbance, akwai don in taimaka da shi ma aikin alkhairi ne, ce bari yi. Yanzu shi wanda ya sa shi aiki zai biya shi kuɗinsa cikakke? Zai biya shi? Zai biya shi ko ba zai biya shi ba? Me yasa? Diba shara da ya laifi ne? Diba shara da ya laifi ne? To me laifinsa? Abin da aka sa shi bai yi ba ya je wani. Abin da aka sa shi bai yi ba ya je wani. Amma inda zai gama da ginin tukunna, ya samu ƙarar lokaci, ya je yawan can fa. Ya ce wannan, waya wannan sharan ne? Ya ce ni ne. To ya kyau, Allah saka. In ya ga dama idan ƙara masa wani abu, in dai gurin filinsa ne, idan ya ga dama, in bai ga dama ba, dan ba sai alƙawari da shi ba, ba shi ya sa shi ba. Wannan ma in ya ga dama ne fa zai ƙara masa wani abu. In ya ga dama me? Ba abin da zai bashi. Saboda me? Bai sa shi ba. Wannan ma ɗan adam kenan fa. To shi yasa ina gani ina ba shawara duk ƴan uwanmu wanda suna gani komai daidai ne, sun kwashi bidiyoyi da sunan falala da sunan daraja. Duk wanda ya saurari wannan jawabin da Allah ya baka shawara, ka tambaya abubuwan na zikiri ne ko addu'a ko kiyamul laili ko sadaka ce ko duk wani aikin falala, da Allah ka tambayi malamai waɗanda suka inganta daga manzon Allah tabbas. Kar ka tarawa, ka tambaya, ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta, ka rubuta, sai kuma ka tsaya ka duba ka yi aiki da su, ka yi aiki da su, kafin ka je kai kwashe kwashe, ka sai har kana jayayya da mutum, har mutum ya ce maka ga na manzon Allah kai ka bar wancan din. To shi shehin bai da ilimi ne? Shi shehin bai san hadisin ba ne? Ya san hadisi, bai san hadisi ba, ni wanda bai shafe ni ba, amma ni dai ga na manzon Allah. Ko malamin shi ma ya tabbatar wannan na manzon Allah ne, shi ma ba zai ja da ni cewa wannan ba na manzon Allah ba ne, ya yarda shi ma. To Allah gata malam, yi haƙuri. Kullum wannan misali ina ba da shi, kamar kansila ko kuma ce shugaban kasa misali ya ba da umarni ga yadda za a yi, ya ba da circular, ya ba da umarni, ya ba da order, an tabbatar, an sanar ko ina da ina. Sai kun zo za ku yi ai wannan, za ku cika wannan umarnin, sai kansila ungoku shi ba ga yadda za a yi. Ya tara ku ce, a'a ranka daidai ba, wannan umarnin shugaban ƙasa ne, ko shugaban ƙasa ne, ku ƙyale ni ku binawa. Kansila, ba minista ba, ba gwamna ba, ba senata ba, ba chairman ba, ba vice chairman ba. Ka duba rata tsakanin kansila da shugaban ƙasa. In ka samu kanka irin wannan yanayi, da umarnin waye za ka yi aiki? Ka ci ai wannan ma babu laifi, shi na kansila, wani zai iya ce shi na kansila me laifinsa, sai ya bar na shugaban ƙasa ya na kansila. Kuma abin akwai maslahar ka, za a biya ka wani abu ne, in baka yi ba, ba za a biya maka ba, ba za a biya ka ba. Wani mutum zai yi? Eh, za ka bar umarnin shugaban ƙasa don ka bi umarnin kansila?
To kuma ai rata, wannan misali ne muka bayar, amma wani malamin da ya zo bayan rasuwan manzo da shekara 1000 da wani abu, ta yaya za a kwatanta shi da manzo Allah? Ta yaya za a compare? Babu wani abili suke. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wa hada bihi, Allah ya shiryar bihi da manzan Allah, ya shirya da mutane as-siratal mustaqim, tafarki madaidaici. Kayan zanen malam ya bayani akan abin da shafi manzanni da matsayin manzan Allah, sai kuma ya shiga bayani wato akan ranar tashin alkiyama. Wa anna sa'ata, mana kuma wajibi ne a imani, duk yana atafi akan min zalika al-iman, wajibi ne a imani. Wa anna sa'ata, lalle ranar tashin alkiyama, atiyatun, tana nan tafe, la raiba fiha, babu kokonto a ciki. La raiba, la nafiya lil jins, kokonto ko kirs babu, ko kan farce babu, tabbas 100% ko kuma 120 bisa 100, babu kokonto alkiyaman nan za ta tsaya. A sa'a tana da ma'ana guda biyu. A sa'a tana da kuma ma'anan busa ƙaho, game da manzon Allah suke cewa la taqumu sa'atu illa ala shirarin nas, kiyama ba za ta tsaya ba sai akan ashiraran mutane. Lokacin da za a tashi alkiyama, za a busa ƙaho a tashi alkiyama, ba mai imani a lokacin, domin a lokacin ma Qur'ani ma an daga ka karanta su, mutum yana ya haddace sura, gobe tashi ba wata sura a kansa. Shirarun nas. To sa'a tana da ma'anar busa ƙaho, sannan tana ɗaukan tada mutane, tana ɗaukar ma'anar tada mutane daga kaburburansu, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab. Annaru yu'raduna 'alayha, fir'auna da mutanansa ana bijirar da su ga azaba. Mana wannan aya tana tabbatar da azabar kabari. Wa yawma taqumu as-sa'atu, mana ana bijirar da su ga azaba safe da maraice, guduwan wa ashiya. Wa yawma taqumu as-sa'atu, ranar da za a tashi alkiyama, mutane za su fita daga kaburburan su. Adkhilu, ku shigar da ala fir'auna, fir'auna da mutanansa, ashadda al'azabi, cikin azaba mafi tsanani. Saboda haka sa'a tana ɗaukar ma'ana guda biyu: busa ƙaho, mutane gaba ɗaya su mutu, sannan kuma a busa ƙaho a tashin alkiyama. Imani da ran tashin alkiyama rukuni ne, rukuni ne na imani. An tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Amfanin imani da ranar ƙarshe, wato zai sa ka yi shiri ga wannan rana. In ka san za ka mutu, ka san kuma za a tada kai, ka san kuma za a yi maka hisabi, a yi maka bincike, to za ka yi wancan rana shiri ta hanyar bin umarnin Allah da manzansa, barin abin da suka hana ka, da kuma kada ka rudu da wannan rayuwa ta duniya. Kada wannan rayuwa ta duniya ta sa ka kauce wa hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, domin duniyar za ta ƙare. Wannan temporary life ne, rayuwa ce takaitacciya, rayuwa ce ta wani ɗan lokaci kaɗan. Akwai rayuwa ta abada dindindin. To kai shiri ga wannan a rana. Malaki cewa wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah, lalle Allah, yab'athu, zai tada man yamutu, duk wanda ya mutu. Ya iktibasi daga faɗin Allah inna sa'ata atiyatun la raiba fiha walakinna akthara an-nas la yu'minun, da kuma faɗin Allah a cikin suratul Hajj wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Duk wanda sun mutu, Allah subhanahu wa ta'ala zai tada su, ko ba abin da ya sha makabarta ba, dabba ce ta ci shi ya mutu a cikin teku, ba ma gawansa ba, ko kuma shi aka yi da wuta, duk dai Allah ta'ala zai tada kowa da kowa. Kama bada'ahum. Me dalilin cewa Allah zai tada mutane? Me dalili? Allah ya ba da hujjoji da dama cikin Alƙur'ani cewa zai tada mutane ya dawo da su. Daga cikin hujjoji, da can ba sa nan ya kawo su.
Ya kashe su, ya jefa musu mutuwa, sannan ya sake dawo da su. Mai sauƙi ne. Yace wa huwa ahwanu alai, mai sauƙi ne ga Allah subhanahu. Kama bada'ahum, kamar da ya fari halittar su, in sun mutu, ya'uduna, za su dawo. Domin kyara abu tun farko baya nan ka kawo shi ya fi wahala, amma baya nan ka kawo shi, misali kamar ɗaki ne ka gina, aka yi zane, aka samu architect da sauransu, aka yi zane, aka yi menene, aka gina, sai kuma aka rusa, the same gini, the same design ake so a kawo, akwai wahala? To ba na Allah ya kawo, sannan kuma mutu ya sake dawo da ku, abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wataala. Wannan uslubin Qur'ani ne: yawma natwi sama ka tayyi sijili lil kutubi kama bada'na awwala khalqin nu'id. Kama bada'na awwala khalqin, tun farkon halitta ba kwa nan muka fari halittar ku, muka halicce ku, Allah ya halicce ku. To idan ku mutu, Allah ya dawo da ku. Kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Allah da ya halicci mutane tun farin farko, to Allah ta'ala shi zai dawo da su. To Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, Allah subhanahu ta'ala ya arzuta mu husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah subhanahu ta'ala ya sa mu tsira ranar tashin alkiyama. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu darasa gaba ɗaya. Abin da muka faɗa ya zama da kuskure, Allah ya fi mana gaba ɗaya mu. Allah ya ba mu ilimin amfani, Allah ya gafarta iyayenmu da malumanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ba mu zama lafiya wannan ƙasa tamu. Marasa lafiya mu, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.